Gaskiya abin da ya fi burge ni na zaɓi sana'ar hoto, wanda yanzu haka ita nake yi, nake rufa kaina asiri, shine a lokacin da muka taso duk hotunan da ake mana lokacin sai ya zama na a ce babu, kamar babu ci gaba. Kullum dai a haka aka tsaya. Tun lokacin da muke yara, a lokacin da ake kai mu ake mana hoto, har ya kai a ce mun zo mun girma. To abin dai da muka taso muke gani shine abin da lokacin muke gani. To shi yasa abin ya bani sha'awa, na ce to ya kamata ni ma in je wasu wajaje in koyo yadda ake wannan harkar hoto ta zamani. In je in koyo saboda in kawo ta garinmu, saboda ci gaban garinmu. Ba sai mun je wani gari ba muna gani abin yana burge mu, mu babu a garinmu. Wannan shine yasa. Eh to, gaskiya na halarci wajaje da yawa lokacin da nake fara koyon sana'ar hoto. Domin gaskiya inda dai na fi zuwa shine Kano. A Kano na je na koyi sana'ar hoto a hannun maigidana, wanda shine Elamin Photography. Shine ya sa ni a harkar hoto har na kawo iwar haka. So yana nan muna tare da shi haka, sai ya ga ya kamata ya bani shawara. Lokacin shi ma ya fara, ka san komai a hankali ake. To a kaɗan kaɗan ake yi. To lokacin gaskiya da ya fara harkar hoto, shi ma yaron wani ne. Haka ana ɗan bashi kyamara renting haka ya zo da ita gida. Ni ma sai na ga abin yana burge ni. Sai ya ce, "A to ya kamata tun da garinku babu irin wannan abun, ya kamata ka kawo saboda kai ma ka kawo ci gaba." To shi ya sa na samu na kawo sana'a. Amma lokacin gaskiya da na fara sana'ar hoto a nan, gaskiya lokacin a farko da na kawo ta nan, ban yi tunanin ma za ta karɓu ba. Saboda na zo na fara harkar hoto, wasu sun yi dariya, suna ga baran iya ba. Ko lokacin gaskiya da na fara sana'ar hoto, na fuskanci ƙalubale da yawa saboda wani yana gani baran iya ba. Hatta kyamarar da na fara amfani da ita ƙaramar kyamara ce, wanda gaba ɗaya kuɗinta ba zai fi kimanin 40,000 ba ko 50,000 lokacin da na fara aiki da ita. To a lokacin shi ake cewa to kan tawaye, don akwai wani gaskiya abin da baran manta ba, wani ƙalubale da na fuskanta. Na zo ranar Idi da za a yi a nan garin. Ban fi kwana 2 da siyan kyamara ba, za a yi Idi a garin nan, na je da ita filin Idi. To akwai wani abun da ake cewa flash na saman kyamara. To sai ya zama a ce, ya zama na sa ta akan flash kyamara, na sa flash a kai. To ina ɗaukan hoto, ina ɗaukan hoto, ina gani haske bana ganin kowa. To a gaskiya lokacin da na siyi kyamara da ke sallah saura kwana 2 ne. To babu lokaci, maigidana bai tsaya ya koya mun wasu abubuwa ba sai daga baya. To lokacin ban yi haƙuri ba, na bari sai bayan sallah, sai na ce ya kamata dai in siya. In ya so bayan sallah sai in je in same sa, sai ya nuna mun wasu abubuwa. To da na zo filin Idi ina hoto da ita ina hoto, sai wani ya leƙo sai ya ga hoto ba kowa. To ko ni lokacin gaskiya jikina dai ya ban wani iri gaskiya, ban ji jikina a sake ba. Sai ya fara dariya yana, "To wannan me kake ɗauka shi, me kake ɗauka ko wani abu?" To a lokacin gaskiya tun da ya faɗi maganar nan, to na yi tunanin baran taɓa samun nasara a harkar hoto ba. Tun da a ce daga farko. To sai da na zauna dai daga baya na yi tunani na ce to a kowace abu a rayuwa dole za ka fuskanci wani ƙalubale, za ka fuskanci wasu abubuwa. Daman komai a hankali a hankali. To alhamdulillah ana tafiya, ana tafiya. Yau mu canza kyamara, gobe mu siyi wannan, jibi mu siyi wannan, a hankali a hankali. Dan yanzu wani idan na masa bayanin yadda na fara gaskiya zai ce ba haka ba ne. Amma har ga Allah lokacin da na fara gaskiya da ita ɗaya tak na fara. Kuma sannan ban ma yi tunanin zan kai haka ba har ga Allah. Ko ni wataran in na zauna ina tunani har mamaki nake. To an ce ba abun mamaki ba ne, yau da gobe sai labari. Na'am. Eh to ka san da ke ita harkar da idan ka je ka ɗauki hoto a da, za ka ga an je an ɗauki misali an ɗauki mutum hoto a wajen wani rafi ko wani kogi haka dai, ko wani dai ɗan ƙauye ƙauye. Sai ka ga lokacin a harkar da ana zuwa a canja background. Akwai wani abun da ake cewa Photoshop.
Shi tun lokacin wanda suke amfani da shi a da, wanda muka taso muka gani, shine Photoshop 7.0. To lokacin mutane suna so a je a ɗauko musu hoto a can wata uwa duniya, sai a zo kaga an sa mutum a America ko China, while kuma yana Nigeria. To kaga lokacin shine salon hoton da. Amma mu kuma yanzu salon hotonmu muna amfani da natural ne gaskiya. Yawanci muna amfani da natural background ɗin ne. Iya background ɗin da ke kasan da ke cameras ɗin ma ba kamar na da ba. Yakan iya ka iya canja background ɗin ma ya zama mai kyau. Saboda sai ka ga wani background ma ka ɗauki hoto kana tunanin ba zai yi kyau ba, to sai ka ɗauka. Kamar misali yanzu hanyar da ma aka fi amfani da ita gaskiya a hoto shine backdrop. To shi kamar gadget ne abin da ake kira ma. So shi abun za ka ringa caccanjawa ne. To yawanci kaga da sai dai ka je ka nemo, ka yi browsing, ka nemo su China, America ko wani can wani wajen hutu ka ɗaura mutum. Amma a'a, yanzu ya zama a ce zamani ya kawo ya zama babu, amma ba su da yadda za su fara, ba su da jari da sauransu. Kuma sun duba rayuwarsu sun ga hakan za ta musu kyau idan za su yi. Saboda za ka ga wani tun a waya yake fara haka, wani bai da ma wayar. To amma a haka za ka ga suna so su fara. To amma kuma rashin gaskiya jari, to shine abin da yake damu da sauransu. Kuma ya kamata a ce gwamnati ta ringa ɗaukan wasu masu hoto nata, kamar personal photographers nata, wanda za su ringa mata aiki, su ringa ɗaukan mata project ɗinta waje, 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 waje. To sai ka ga abin yanzu gaskiya ya zama kamar me zan ce, kamar hanya ba kowa ba ne yake samun haka. Saboda gaskiya ba zan yi ƙarya ba, a gwamnatin Yoben nan masu hoto da za ka ga ana ɗauka kaɗan ne, kuma shi ma wannan sai kana da hanya. Za ka ga kowa yana son shiga amma bai san ta ya zai shiga ba. Saboda ta iya yiwuwa ka shiga security ya doke ka ko ya kore ka ko kuma mene, saboda kai ba personal photographer wani manyan 'yan siyasa ba ne da sauransu. To gaskiya abin da muke kira da gwamnati ta yi, ya kamata a ce gwamnati ta ringa tallafawa matasa, tunda ta san idan ta tallafa musu ta iya yiwuwa abin ya ƙara girma, ya zama shine silar samun wasu abubuwa da matashi zai ringa yi a rayuwarsa. Ta iya yiwuwa an taimake sa da sauransu. To gaskiya idan a ce gwamnati tana tallafawa, to gaskiya za a ci gaba sosai, saboda ci gaban ma zai ringa zuwa. Kamar dai wasu jihohi gaskiya gwamnatinsu tana ɗan babbasu wa'innan kayan, amma dai gaskiya nan dai gaskiya ba a ba da.